Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. A shirin wannan satin za mu kawo muku tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi aikin haji da umra. Jama'a, a dakace mu.
Yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasul.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon zauren na masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka a kowane mako. To, kamar kullum dai, sunana Suwaiba Ahmad. Yau kuma a zauren namu muna tare da baƙonmu ne na musamman wanda ya tattaki tun daga jihar Kaduna, wato shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna, Malam Salihu Abubakar. Yallaɓai, barka da zuwa zauren.
Barka ka dai.
To, tuni dai na san aikin hajjin, ko kuma in ce shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025 yakan kama, kuna ta yi ba dare ba rana. Wannan ne ma ya sa kuka zo Abuja a wannan makon domin a matsayinka na wani mamba na kwamiti domin tantance kamfanonin da ke samar da abinci da kuma wuraren kwanan alhazai a ƙasar Saudiya a lokacin aikin hajjin. Kuma kai da kamar yadda na ce mamba ne a wannan kwamiti, yallaɓai, za mu so mu san shin menene aikin wannan kwamiti ne?
To, bismillah rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulullah. Alhamdulillah, wannan kwamiti da aka kafa wanda ya ƙunshi jami'ai da kuma shugabanni na ita hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, National Hajj Commission, da kuma aka ɗebo wasu daga cikinmu, daga cikin shugabannin hukumomin jihohi, don a zo a haɗa ƙarfi tare a tantance mutanen da suka rubuto ainihin buƙatar cewa suna so su ba da wuraren kwana da kuma abinci ga alhazan Najeriya. To, ana so a tantance waɗannan mutane don ya zama na duk wanda aka ce an ba shi dama iya ainihin ba da ko wurin kwana ko ya ba da abinci ga alhazan Najeriya, to ana so a tabbata sahihin mutum ne, su ma hukumomin Saudiya sun san da zaman shi, kuma mutum ne wanda yake ba za a yi wata yarjejeniya da shi kuma daga baya warware ba, kuma ainihin yana da iyawar da zai iya ainihin sauke nauyin alkawarin da ya ɗauka dangane da alhazan Najeriya. To, idan aka tantance waɗannan kamfanoni, to kuma za a ba da dama ga hukumomin alhazai na jihohi a cikinsu sai su zaɓi wanda kuma su suka ga za su iya yi musu aikin da suke so.
To, yanzu dai aikin tantancewar ake yi kenan.
Eh, yanzu haka mun shiga rana ta uku na tantancewa na ainihin waɗanda suka ce za su ba da ainihin wuraren kwana da kuma abinci ga alhazan Najeriya.
To na san a kwanakin baya an fidda sanarwar ga cewar duk wanda yake sha'awar yin wannan aiki ya kawo, ya nuna sha'awarsa ya nema. Shin kamar kamfanoni nawa ne suka nema kenan?
Waɗanda suka ce za su ba da wurin kwana ga alhazan Najeriya, to akalla akwai kamfanoni kamar 75 da suka nuna sha'awa cewa za su ba da wannan ainihin wuraren kwana ga 'yan Najeriya. Sannan ta fannin abinci kuma akwai wajen mutane fiye da 200 da su kuma suka nuna su kuma suna sha'awar su a ce sun ba da abinci ga alhazan Najeriya.
To waɗannan kamfanonin shin 'yan Najeriya ne ko kuwa 'yan wata ƙasa ne?
To gaskiya dukkan kamfanonin duk kamfanoni ne da suke da rajista a can Saudiya. To amma yanzu kamar kamfanonin abinci suna kuma da alaƙa da wasu waɗanda suke sun iya abinci irin na Najeriya, wanda sun haɗa kai da su don su taimaka musu, tunda 'yan Najeriya akwai irin abincin da shi ne yake musu daidai, kuma a Najeriya ma akwai ɓangarori daban-daban na Najeriya. To saboda haka kowane alhaji ana so a bashi abincin da zai iya mishi daidai. To shi yasa su duk kamfanonin na kamfanoni da suke da rajista a Saudiya, amma kamar da na ce ta fannin abinci akwai wannan alaƙa da 'yan Najeriya. Amma ta fannin ba da wurin kwana, wannan duk kamfanoni ne tun da gidajen a can suke. Saboda haka kamfanonin da suke da gidaje ko alaƙa da masu gidaje a can Saudiya.
Haka. To kamar wannan aikin da kuke yi, shin menene alaƙarsa da jin daɗin alhazanmu ko maniyyatanmu a lokacin wannan aikin haji?
To babban makasudin yin wannan tantancewa don kada a je a samu wasu kamfanoni da ba su da wannan iyawar, ma'ana ba su da wuraren da suka dace ko kuma yawan wuraren da suka dace da za su kuma, ko kuma dai wurin da yake yana da kyawun da za a saukar da alhajin Najeriya. To saboda haka ana tsoron in aka saki abin ba tare da tantancewa ba, to yana yiwa wasu waɗanda kawai za su yaudari mutane ne su zo su ce suna da wuri, kuma wannan kuma a ƙarshe shi alhajin Najeriya da zai je can ƙasa mai tsarki a sa shi a gidajen da bai dace ba, shi ne zai zama na wahala a yayin da yake zama, musamman a lokacin da ake zaman Makka.
Haka. So don haka idan na fahimce ka, kamar kuna yin wannan aiki ne dai don ku tabbatar da ingancin waɗannan kamfanoni?
Kwarai da gaske, kowanne in ya ce shi, in mutum ya ce shi kamfani ne, sai an tantance shi. Lalle yana da shi kafin kuma a samu lokacin da za a je ma kuma a ga ainihin waɗannan gidajen, wato A zahiri.
a zahiri. Haka. To akwai wasu ƙa'idoji da kuke bi wajen tantance waɗannan kamfanonin da za su ba da abinci da kuma waɗanda za su ba da wuraren kwana a ƙasar Saudiya?
Kwarai da gaske, ai an tun lokacin da aka ba da sanarwar cewa idan masu son su ba da waɗannan ko a wurin kwana ko kuma abinci su rubuto su ce abin da ake ce da shi da Turanci application, su rubuto application. To tun a lokacin an zayyana cewa duk mutumin da fa zai rubuto ɗin dole ya zama yana da kaza da kaza da kaza da kaza. To duk wannan an sanar da shi kuma yana nan a cikin intanet ma mutum zai iya gani. To yanzu wannan kwamiti abin da take tantancewa, shin wayannan abubuwan da aka ce sai mutum yana da su sannan za a sanya shi ma a cikin lissafin waɗanda suka cancanta, yana da su ɗin. Saboda haka ake ɗaukan ɗaya bayan ɗaya, kowanne sai an tantance an san yana da abin da ake nema sannan kafin ya shiga cikin wanda za a karɓa.
Alal misali ta ɓangaren abinci, kamar me kuke buƙata, ka'idar da kuka bi? Ta ɓangaren kuma wurin kwana, wane ƙa'idoji ya kamata kamfanonin a ce suna da shi ko abin da kuke buƙata ku tabbatar suna da shi?
To kamar wajen abinci, dole ya zamana shi mai ba da abincin Tukuna yana da jari da zai iya ba da abincin, sai ya faɗa, kuma ko ya faɗa sai hukumar Saudiya ta tabbatar a cikin ainihin inda ya yi rajista, sai ta tabbatar yana da wannan kuɗin. To don kada mutumin da shi ba iyawa ya je ya ce zai iya ba wa yawan alhazai kaza abinci, alhali kuma ba zai iya ba. To sannan kuma yana da ainihin kicin, wato inda abin nan, ɗakin abincin da zai iya dafa abinci, yana da kuma kayan da dai sauransu, kuma wanda yake hukumar Saudiya ta tabbatar da haka, ta tantance, sai ya nuna shaida akan haka. To sannan kuma kowa akwai yawan ainihin alhazan da zai iya bai ma abinci a kowane rana. To duk wannan sai an tantance, an tabbatar. Sannan kuma kamar yadda na ce, mu a Najeriya sai an binciki kuma shi wannan mutum yana da wani alaƙa da wasu masu wanda suka iya abinci a Najeriya da za su taimaka mashi ya abin da shi ma sai ya nuna wata shaida na alaƙar da yake da shi. To duk waɗannan suna daga cikin abin da ake tantance. Shi kuma mai gida shi ma sai akwai wani shaida da wanda yake ita hukumar Saudiya tana bayarwa ga duk masu gidaje, wanda zai tabbatar ko dai gidan nan nasa ne ko kuma dai akwai tabbacin ya yi hayan wayannan gidajen. Saboda akwai 'yan baranda da su ba su da gida, ba su da kuma wani abin nan, wani haya da tabbatacce a hannunsu, amma za su zo su ce suna da gidaje. To saboda haka don irin a guje ma irin wayannan da za su iya saka mutane cikin matsala, shi yasa ake ƙoƙarin a tantance komi sai an nemi shaidarsa, wanda kuma an yi sa'a su kuma ƙasar Saudiya da abin da suka ce sun shaida kana da shi, to kana da shi ɗin.
Haka. Kamar a batun gidaje ɗin nan, kuna la'akari da nisa da haram a lokacin tantance masu gidajen da suke da shi a kusa-kusa da wanda suke da su a nesa?
To gaskiyan al'amari shine, waɗanda duk suke da gidajen, inda sun ce suna da gidaje, ba a cewa dole sai ga iya nisansa daga harami. Amma abin da yake faruwa shine, wato bayan an tantance mutumin nan yana da gida kuma zai iya bayar da gidajen nan da dai sauransu, to sai a sanya shi cikin waɗanda za su iya ba da gida. To jihohi da za su je kuma su je su dubi waɗannan saboda alhazansu na abin nan. To su hukumar alhazai ta jihohi ita ce in ta je ta duba ta gani, to su suna iya saka wannan ƙa'ida, to su ba su ɗauki gida ba sai wanda yake Kusa-kusa da harami, wanda ba zai wahal da alhazansu.
kusa-kusa. Haka. To, yallaɓai, ganin yadda al'amura suke ta karatowa, batun shirye-shiryen aikin hajjin nan, shin kana ganin ba ma jan kafa a game da wannan tantance waɗannan kamfanoni?
A gaskiya ba a yi latti ba. Ko da yake in an yi da wuri kafin haka, watakila za a samu sauƙin sauran ayyukan da aka sa a gaba. Amma gaskiya ba a yi latti ba, don akwai isasshen lokaci da su ma jihohin za su je su dudduba kuma su ga waɗanne gidaje ne suka yi musu cikin wanda ainihin aka tantance ɗin. To saboda haka a ganin mu dai ba a yi latti ba.
Haka. To yallaɓai, ka yi batun zuwa ku tantance waɗannan ɗakuna ko gidajen alhazai da ake kamawa a ƙasa mai tsarki. Akwai wasu da suke ganin cewar ana cunkusa alhazai a ɗaki ɗaya, ko kuma wasu su ce ana ba wasu ɗaki kaɗan da sauransu. Shin yaya kuke batun tantance ɗakunan da yawan mutanen da za su zauna a ciki?
To a cikin ƙa'ida ta su hukumomin Saudiya, babu wani kamfani ko wani mutum mai ba da gidaje ga alhazai da zai je ya yi gaban kansa ya saka gadaje iya yadda yake so a cikin ɗaki, face sai hukuma ta je ta duba, ta yadda da shi, ta yadda da tsarin da Hukumar Saudiya.
Hukumar Saudiya kenan.
Saboda haka su hukumar Saudiya suna da ƙa'idojinsa, gwargwadon girman ɗaki, gwargwadon yawan gadaje da za a iya sakawa a cikin wannan ɗaki wanda su suka amince. Saboda haka shi yasa su idan suka zo suka dubi gidajen mutane masu son su bai ma alhazai, to sai sun ma manna kowane ɗaki ga yawan Ga yawan mutum wanda kar ya wuce haka.
Mutum nawa zai ɗauka.
To saboda haka idan aka je duba ɗakuna, sai an nemi wannan abu, suna ana ce da shi tasrih, wato sai an nuna wato cewa ga abin da hukumar Saudiya ta yadda, kada a wuce mutane kaza a ɗaki. To mu ainihin mutanenmu wato sai su ce an sa mutane da yawa, amma wannan mutane da yawan da aka sa shine iya abin da Saudiya ta ce kada ya wuce haka.
Amma zai iya ƙasa da haka?
Zai iya ƙasa da haka in za a iya biya, tunda ai shi mai ba da gidajen kowane ɗaki shi akwai kuɗinsa. Saboda haka idan mutum ɗaya ne ma aka ce za a sa a ɗakin su, ba abin da ya dame su, amma dai za a lissafa kuɗin wannan ɗaki a basu. Saboda haka shi yasa, saboda nema ma alhazai sauƙi, shi yasa ake saka fiye da mutum ɗaya ko biyu ko uku a cikin ɗaki, don saboda su su samu sauƙi. To amma mu mutanenmu akwai, kamar yadda akwai wanda suke ce ana cusa su da yawa a ɗaki ɗaya, akwai wanda kuma so suke a cusa su a ɗaki ɗayan don saboda suna so su 'yan uwa ne tun daga Najeriya, suna so su zauna wuri guda. To wa'annan su kuma masu son dole a cusa su fiye da yawan gadajen da suke cikin ɗaki, su kuma sai an ba su haƙuri, an nuna musu cewa doka ce sai an ware su, wato kar a wuce kaza, mutane kaza a cikin ɗaki. To ana samun irin wa'annan abin nan. To amma abu ne wanda yake mutanenmu in ba su fahimta ba sai su ga kamar ana cutar da su ne.
To yallaɓai, na san kuna hukumomin alhazai na jiha da na ƙasa gaba ɗaya a kowace shekara suna cewa suna ƙoƙarin su ga an bawa alhajin Najeriya irin abincin da ya saba ci a gida. To amma a lokuta da dama sai ka dinga jin ƙorafi daga alhazai su ce su ba a basu wancan abincin, ga abincin da suka saba ci da sauransu. Shin a ina wannan matsala take da ba a samun irin abincin da wasu abincin da suke so?
To alhamdulillah, gaskiyan al'amari shine akwai nau'uka na abinci wanda mu muna da shi a nan Najeriya, amma kuma wanda yake babu su a Saudiya. To inda aka samu irin haka, to za ka ga alhazanmu suna ƙorafin ba su samu kaza ba, ba su samu kaza ba. To amma dai kuma hukumominmu na alhazai da na ƙasa gaba ɗaya da hukumomi na jihohi duka suna da irin wannan tunanin, kuma da tunanin wace hanya za a bi a samu waɗannan kayan abinci da muke da su a nan su zama ana iya samun su a can Saudiya, don saboda a riƙa sayowa ana yin amfani da shi ga alhazanmu. To akwai tunani iri-iri da mutane daban-daban suke, kuma a yanzu haka ɗin da muke magana ma akwai wanda suke ƙoƙarin su kai irin waɗannan abubuwa na kayan abinci. To wasu suna yin nasara, wasu ba sa yin nasara, amma dai duk lokacin da aka samu aka tantance da wani tsari wanda yake hukumominmu na Najeriya za su amince da shi, hukumomin Saudiya su ma za su amince da shi, to ina ganin za a kawo ƙarshen wannan matsala.
Shin matsala ce kenan ake da ita?
Eh, za a iya kiransa matsala tun da yake ga mutane da suke son abu kuma ba sa samu. To kaga ya zama matsala gare su.
Ta wajen shigowa da su ne ko kuwa akwai wani haramci da aka sa akan abincin da ba a
To ni a sani na dai babu wani haramci da ƙasar Saudiya ta sanya ma irin waɗannan abubuwa, face cewa wato ainihin ba ƙa'ida ce da suka sa in za a shigo da abinci ƙasarsu sai an bi ƙa'ida kaza kaza. To idan ba a bi waɗannan ƙa'idojin ba, to kamar yadda kowace ƙasa take, Za ta yadda kawai a shigo mata da abinci ba bisa ka'ida ba.
To yallaɓai, a ƙarshe, shin akwai wani kira da za ka yi wa maniyyatan aikin hajjin bana na Najeriya na ganin irin ƙoƙarin da kuke yi, ko kuma su san irin ƙoƙarin da hukumomin alhazai suke na ganin na tabbatar da cewa an kyautata musu a wannan lokacin ibada mai tsarki?
To, gaskiyan al'amari shine a kowane lokaci ita hukumar alhazai ta ƙasa tare da kuma hukumomi na jihohi duka sukan yi ƙoƙari su haɗa ƙarfi da ƙarfe don a ga yadda za a kyautata jin daɗin alhazai. Don haka duk wani abu, dabara da za a kawo ko kuma wani tsari da za a kawo da zai sauƙaƙa ma alhazai ainihin al'amura ko ya ƙara musu jin daɗi ko ya kawar da wani ƙunci gare su, to ana ƙoƙarin yin waɗannan abubuwa a kullum, kuma ana tattaunawa akan irin waɗannan abubuwa a kullum. Don haka muna da kyakkyawan fata cewa kullum in aka dubi abin da ya faru shekarar da ta wuce, to yunƙuri da kuma ƙoƙari na hukumar alhazai ta ƙasa da kuma hukumomin jihohi shine a gaya za a samu ci gaba fiye da yadda aka samu a shekarar da ta gabata. To, ta wannan hanya muna fatan kuma muna da kyakkyawan zaton cewa za a samu ci gaba, insha Allah.
Insha Allah. Allah ya kai mu lokacin kuma ya sa muna da rabon yin aikin haji mabrur.
To, amin, amin.
Masu kallon mu da sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya NAHCON ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. To yanzu haka a madadin babban bakon namu Malam Salihu Abubakar, yallaɓai, mun gode da zuwa zauren.
To, ni ma na gode da wannan gayyata da kuka yi.
Sai kuma sauran abokanan aiki na, a madadin su ni Suwaiba Ahmad ke cewa a tare mu a makon gaba idan Allah ya kai mu domin jin wani sabuwar tattaunawar. Ma'assalam.
Ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Alhamdulillah, jama'a, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa bisalam.
Mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.